Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na 15. Bai san lokacin da ya kai goshinsa ƙasa yana yi wa Allah sujjada. Ƙarar lasifikar masallacin gidan ne ya farkar da shi, ya kasa motsawa. Zuciyarsa tamkar farar takarda. Jin ladani yana tada iƙama ya sa shi tashi da sauri. A zuciyarsa yana addu'ar Allah ya tabbatar da mafarkinsa. Yana shigowa daga masallaci ɓangarensa ya wuce, ya fesa wanka. Yau shigar ƙananan kaya ya yi, ya yi kyau sosai. Lokacin da ya isa falon Hajiyar Aimana zaune take tana kallon wani fim na comedy, sai dariya take. 'Yan biyu kuwa suna zaune jikin Hajiya sai shirmensu suke zuba mata tana dariya. Ya shigo yana murmushi. Lallai Hajiya yau kin samu 'yan hira. Ai kuwa dai Abdul, anya ba nan za ka bar min 'yan biyu ba? Zarar Hassana ta ce, i wallahi yaya za mu zauna, za mu dinga yin sallah tare da Hajiya. Ka ga yanzu muka yi sallah, ni raka'a 30 Usaina 10 ko Hajiya? Ina ai dariya ba ta bar Hajiya ta iya furta komai ba. Yanzu dai bari na kira Kairu na faɗa mata a nan za ku kwana. Karab maganar a kunnen Aimana. Da sauri ta ce, ni dai yaya ba zan kwana ba, mu bar Anty Kairu ita kaɗai. Ba ga Anty Mary ba. Shiru ta yi, nan da nan fuskarta ta sauya. Ya ciro waya a aljihunsa kasancewar tunda zai kwanta ya sa ta a silent. Abin ya ba shi dariya matuƙa da ya ga miss call guda bakwai, duk daga Kairi. Ya nuna wa Hajiya yana dariya. Kin gani ko Hajiya, kiran 'yarki har sau bakwai. Ai yanzu rashin yaran nan ji za ta yi duk ta takura. Allah sarki. Allah ya ƙara mana imani da zumunci. Shi ya sa nake tausayin su wallahi. Banda sun yi dacen yarinya mai halin manya ai da zuwa yanzu yaran nan sun jigata. Amma dube su babu alamun damuwa a tattare da su. Ita ma ƙanwar mahaifin nasu tana ƙoƙari. Shiru ya yi don ya bar sirrin rayuwar Kairu a matsayin sirrinsu su biyu. Ya kira Kairu, bugu ɗaya ta ɗauka. Dama a hannunki take ko kina tsoron kar na gudu da su ne irin wannan ɗauka haka? Dariya ta kama yi. Shiru na ji Abdul, tun ɗazun nake zuba ido, gidan babu daɗi. Ma'u ta tafi tun ɗazu. Cikin zolaya, bayan ya sa wayar a hands-free ya ce, ai kuwa su Aimana sai gobe, yau wajen Hajiya za su kwana. Wayyo Allah, wallahi ba zan iya bacci ba Abdul, don Allah ka ba Hajiya haƙuri ka kawo min su. Hajiya da take sauraron hirarsu cewa ta yi, ƙyale shi Ummul Khairi, tsokanar ki yake, zai kawo su yanzun nan. Ai da sauri Khairi ta kashe. Abdul ya ta kiranta ta ƙi ɗagawa. Hajiya, kunyar yarinyar nan ta yi yawa. Kunya abin ado ce ga 'ya mace, hakan ya sa zuciyata take ƙara natsuwa da Ummul Khairi. Rashin kunyar mata ita take jawo mana manyan masifun da suke addabar mu. Ta haɗa wa yaran 19 ta arziki. Har harabar gidan ta rako su, da ƙyar Hassana ta saki hannun Hajiya tana tambayar ta, za ki zo gidanmu ke ma? Zan zo 'yan biyu, ku gaishe da antinku kafin na zo. Da haka suka rabu. Kai ranar Khairi ta sha labarin gidan su Yaya Abdul, har ta rasa hirar wa za ta saurara. Yadda mahaifiyar Abdul ta karɓi ƙannenta lallai ta amince dangin Abdul manyan mutane ne, masu halin dattako. Kenan Abdul halin gidansu ya ɗauko. Ya rage saura 'yan kwanaki su fara jarabawa, karatu suke tuƙuru. Abdul shi yake koyar da su muhimman darussa. Ranar Alhamis tun misalin ƙarfe 3 suke tare. Ya koyar da su chemistry suka koma physics. Bayan sun yi sallar la'asar suka sake komawa. Asma'u ce ta yi cilli da biron tare da yin doguwar hamma. Ni dai wallahi na gaji gaskiya a tashe ni haka. Ta sha kunu. Da ƙyar Abdul ya tare dariyarsa. Kairu kuwa toshe bakinta ta yi. Sai ƙarfe 5 za mu tashi. Cikin fushi tare da zumburo baki ta ce, haba don Allah, ko kiredit 10 kake so mu ci ai za mu ci, ni gida za ni. Ni kuma ban tashe ki ba. Ta galla wa Kairu harara. Ba za ki yi magana ba? Dariya ta kubce wa Kairi, shi ma Abdul bai san lokacin da ya kama dariyar ba. Ganin haka Asma'u ta yi cikin gida ita ma dariyar take. Kairi ta rufe littafin da yake gabanta. Abdul ya kalle ta da sauri, yaya dai? Ni ma tashi zan yi wallahi na gaji. Ba tare da ya yi magana ba ya tura littafin gefe. Shi kenan period ɗin ta fita, sai mu shiga babin soyayya ko? Suka yi murmushi. Tamkar dama jira suke, hirar so da ƙauna suka shiga rerawa. Dogon lokaci kafin Kairi ta yi shiru. Abdul ya bi ta da kallo. Ga ni a gabanki, tunanin me kike kuma Kairi? Ta yi sassanyar ajiyar zuciya. Abdul, na fara karaya ne wallahi. Ka duba kullum addu'a muke yi amma har yau shiru Abbanmu. Gaskiya na fara fitar da rai. Abba a duk inda yake ba shi da rai. Mun rasa kowa Abdul, ba mu da sauran dangi. Don Allah ka kai ni garinmu ko za mu samu wani ɗan uwa na jini. Yaƙi masifa ne. Wallahi yaƙi bala'i ne Abdul. Kuka ya ƙwace mata.
Kalamanta sun tsuma zuciyar Abdulmalik, tausayinta ya daɗa sarƙe zuciyarsa. Shi da kansa yadda Kairi take ba shi labarin halayyar mahaifinsu, ya tabbatar ba zai tafi ya bar su ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, wanda ya gagari tunaninsa. Anya kuwa ba bakin Kairi mahaifinsu yana raye? Ga shi shi da kansa ya yi binciken duk wata mutuwa da ke yankin Kano, ta hanyar amfani da ranar da ya bar gida bai dace ba, ya je duk gidajen yarin da suke Kano domin sanin halin gurɓatattun jami'an tsaronmu da kama marar laifi a matsayin mai laifi, dalilin rashin gaskiya da rashin bincike. Don ya taɓa samun labarin wata bazawara da ta kawo katin ɗaurin aurenta ga danginta da suke zaune a garin Kano ita da iyayenta suna zaune a Maiduguri. Motarsu ta samu matsala ba su shigo Kano da wuri ba, sai bayan 12. Ganin sauran fasinja suna fita ita ma ta fito daga tashar da nufin samun mota ta ƙarasa unguwar da za ta. A nan 'yan sanda suka kama ta, sai da ta yi shekara 3 a gidan kaso ba ta samu kanta ba, sai lokacin da wata ƙungiya ta kawo agaji ta biya wa mutane 30 tarar da ke kansu. Tabɗi, wani aiki sai ƙasata Najeriya. Jin wannan labari ne ya zaburar da Abdul ya ziyarci gidajen kaso manya da ƙanana, sai dai babu ko labarin Malam Abubakar. Anya ko bai jima da mutuwa ba? Domin a ganin Abdul in har ba mutuwa ya yi ba me zai raba shi da gida? Jin shashshekar kukan Kairi ce ta sa shi dawowa daga duniyar tunani. Ganin yadda kyawawan fararen idanuwanta suka koma kalar gauta, ya tsuma zuciyarsa. Ji ya kamar ya rungume ta ya lallashe ta. Ki yi haƙuri Kairi, babu kyau yanke ƙauna daga samun rahamar Ubangiji. Idan muka sare tamkar mun yanke ƙauna ne. Mu jajirce mu ci gaba da miƙa kukanmu. Insha Allah Allah zai bayyana mana Abba a kowane hali yake. Kuma da za ki ce ba ki da kowa Kairi, a ganina kin yi kuskure babba. Ga Aimana ga 'yan biyu sannan ga Anty Mary. Duk rashin adalcin da dole ita ɗin shinge ce babba. Sannan uwa uba ga ki da ni Kairi. Ai ko babu kowa tunda Allah ya haɗa ki da ni kin daina kukan maraici. Ki sani ba zan yabi kaina ba, amma ina hasashen halayyata ta bambanta da ta sauran maza. Zan riƙe ki amana har ƙarshen rayuwarmu. Insha Allahu tsufa ko larura wadda ba a fata ba za su sa na juya miki baya ba. Na yi alƙawarin zan riƙe ki ke da 'yan uwanki baki ɗaya muddin ina raye. Zan rayu da ku, da kuma zuri'ar da za ki haifa min. Abu biyu nake buƙata daga gare ki Kairi. Ya kalle ta ita ma shi take kallo, zuciyarta na girmama kalamansa. Ki taya ni addu'a, sannan ki bani soyayyarki, domin samun soyayyarki shi zai zame min linzami. Kasancewar ni ƙaunarki ta cika zuciyata, babu sauran muhallin komai. Na baka Abdul, na baka. Bayan soyayya na baka yarda da amana Abdul. Na amince kai masoyi ne da Ubangiji ya turo min domin ka share hawayen da nake wuni ina kwana ina zubarwa, babu mai share min. Na gode, na gode, kai ma Allah ya baka babban rabo a ranar sakamako. Murmushin jin daɗi ya yi domin ba shi da wani buri da ya zarta na mallakar Kairi. Komai Ubangiji zai bani ina addu'a ya ba mu tare, domin ke ce mahaɗin rayuwata. Insha Allahu zan cika miki burinki. Zan je mahaifarku na lalubo miki ko za a samu wani cikin ahalinku. Amma kafin sannan zan so ki sake sanar da ni tarihinki a natse, domin in san ta ina zan faro. Kairi ta girgiza kai cikin takaici ta ce, Abdul mu nemi tsari da yaƙi fitina masifa ce, in an san farkonta ba za a taɓa sanin ƙarshenta ba. Kamar yadda ta faru da mu, mun rasa danginmu mun rabu da farin cikinmu, ƙarshe mun zama 'yan gudun hijira a wata jihar. Alhali ga jiharmu ta gado muna gani. Tsananin bala'in da muka gani shi ya fitar da garin daga zuciyar iyayenmu. To, tantabaru iyayen soyayya, ina ga kuma toshewa yake in kuna tare, kiran sallah ake, sai dai haka ko? Da sauri suka kai idanuwansu bakin ƙofar don sun san mai maganar Asma'u ce, tsaye da hannunta ta tako a hankali ta dire a gaban Abdul.
Birnin Jos, Filato babban birni ne mai cike da al'umma, ga yanayi mai daɗi, ba mu da galleliyar rana mai ruɗe tunani irin taku ta nan Kano. Ta kalli Abdul ta yi murmushi, shi ma murmushin ya tare da cewa kuma dai ƙwalelanki, ke da Filato sai dai ki kai ziyara, cikin Kanon dai za mu rayu ita ce gatanki. Har da gori Abdul? Oh sorry baby na, ina matuƙar son Kano ne. Ranar nan tamu da kike suka kin ga kuma fa jari ce a gare mu, don dai ba mu da kimiyyar da za mu ci ribar ta. Allah ba Kano to na ji kuma na gamsu. Dama ita Kano ai tumbin giwa ce. Ka yi shiru zan ci gaba.
Na yi shiru Kairi, na nutsu ne ke kaɗai nake saurare. Garin Filato gari ne da Allah ya albarkace shi da ni'imtaccen yanayi. Sam ba mu da zafi ga waɗannan manyan tsaunukan. Hakan ya jawo yawaitar maziyarta masu buɗe ido. Bukuru babbar unguwa ce unguwar Hausawa, domin kafatanin mazauna cikinta an yi ittifaƙin Hausawa ne. Bunƙasar mazauna cikinta ya haifar da samun ƙananan unguwanni a gefe da gefenta cikin ƙwaryar Bukuru. In ka shige ta za ka gan ka tamkar kana cikin unguwar Zage Dala ko Madabo, domin gine-ginen na jar ƙasa ne. Asalin kakannin kakanninmu a cikin tsohuwar Bukuru suke. Kakanmu Hassan da Hussaini su ne suka fita gefen unguwar. Unguwar Doki kusan an yi ittifaƙin su suka kafa ta. Layinmu shi ne Halilu Street. Gidanmu ƙaton gida ne na gaske, domin zai kai filato 4. Duk da an karkasa shi ya zama gida-gida har gida shida. Wani gidan mallakin mutum biyu ne, wani uku, wani ɗaya. Mahaifina ya fito daga ɓangaren Hassan, yayin da mahaifiyata ta fito daga ɓangaren Hussaini. Usman shi ya haifi mahaifina, Abubakar. Su uku ne, akwai yayansu Umar, sai 'yar autarsu Maryam wato Anty Mary. Ɓangaren Ali inda mahaifiyata ta fito su tara ne a wajen mahaifinsu. Akwai zumunci mai ƙarfi da son juna a tsakanin zuri'armu. Kusan duk auren zumunci suke yi. Hakan ya sa mu a gidanmu ko'ina muka samu kanmu sha ne, domin babu bambanci. Anty Mary Allah ya jarabce ta da aure-aurenta na farko Baba Ya'u ta aura, yayan mahaifiyata. Da yake ƙaddararta ta aure ce auren nasu bai yi ƙarko ba ya mace. Hakan ya kawo saɓani a tsakaninta da shi, don dangi dai ba su shiga ba. Amma ita Anty Mary sai ta ɗauki tsana ta ɗora wa ummanmu. Kai har Abban ma wasu lokutan tana jin haushinsa, musamman in ta je ta yi aure ta fito, sai take zargin Baba Ya'u da cewa shi ya ja mata, maimakon ta mayar da al'amarinta ga Allah ta amshi ƙaddararta hannu biyu, wanda sharaɗi ne na cikar imani. A son ta Abba na ya saki Umma ya rama mata, sai dai duk da ƙarancin shekaruna na san Abba da Umma masoya ne na gaskiya. Zamansu akwai kyakkyawar fahimta da mutunta juna. Mahaifina ya yi karatu mai zurfi ya kai matakin Masters digiri, yana aiki ƙarƙashin hukumar ilimi a matsayin yana ɗaukar albashi mai tsoka. Kafatanin danginmu suna ƙaunar Abbana, domin shi mutum ne mai haƙuri, sauƙin kai da yawan alkhairi, kuma bai san kalmar faɗa ba. Mu biyar ne 'ya'yan Abba, akwai yayana Sa'ad sai Ammar da yake bi na, sai Aimana sai 'yar ƙaramar mu Jamila a wancan lokacin. Ni Sa'ad da Ammar dukkanmu muna karatu a Plateau Academy. Aimana da Jamila suna wata nursery da ke bayan layinmu. Rikice-rikicen da suka fara kunno kai sun katse jin daɗi da farin cikinmu. Kashe-kashe suka fara yawaita. Fulani aka dinga ƙaddamar da mummunar kisa a kansu. Duk mutumin da ya wayi gari a cikin Bukuru ba zai taɓa mantawa da ranar Talata, 20 ga watan uku ba. Da safe ne misalin ƙarfe 10 yara duk suna makaranta, maza sun fita aiki. Mummunan al'amarin ya fara da ƙwanyar motoci ɗauke da kayan faɗa na tashin hankali. Ba su tsaya ɓata lokaci ba mummunan aikin da ya kawo su suka fara aiwatarwa.